Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan kuna lafiya. A wannan bidiyo ɗin insha Allahu za mu yi bayani akan matsala na rashin ni'ima, musamman matan da suke fama da bushewar gaba, ba su da ni'ima, suna da ƙarancin ni'ima sosai. To insha Allahu za mu ba da haɗin da za ku yi amfani da shi, wanda in dai kuka yi amfani da shi insha Allahu za ku samu waraka ƙwarai da gaske. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, da Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar nan domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Abubuwan da ake buƙata su ne kamar haka. Abu na farko, ana buƙatar a samu alkama. Za ki samu alkamarki, sai garin habba, sai ainihin garin hulba, sai ɗanyar gyaɗa. Bayan kin samu ainihin abin da ake cewa wato ɗanyar gyaɗa, bayan kin samu ɗanyar gyaɗa sai waken suya, bayan kin samu waken suya sai aya, sai madara na ruwa, sai kwakwa. Wa'innan kayayyaki duka za ki same su, kowanne ya zamanto measurement ɗin kala ɗaya, illa habba da hulba su ne kawai za ki ɗan sassa kaɗan kaɗan a ciki. Yanda ake yi shi ne bayan kin samu wa'innan kayayyaki da na lissafa, kin tsaftace su, bayan kin tsaftace su, so za a markaɗa miki su. Idan aka markaɗa miki wa'innan kayayyaki ɗin gaba ɗaya, so sai ki ainihin tace. Idan kika tace wannan kayayyaki ɗin, sai ki ainihin bar shi ya zama gasara. Idan kika bar shi ya zama gasara, bayan kin bar shi ya zama gasara, to za ki dinga ɗiba wannan kina damawa kamar yadda ake dama kunu, sai ki dinga zuba shi wannan madara ɗin ta ruwa a ciki kina sha. In so samu ne ki wannan na tsawon sati 2, insha Allahu bi'iznillahi ta'ala, in dai matsala ce ta bushewar gaba, ɗaukewar sha'awa, rashin ni'ima, to in Allah ya yarda za ki rabu da wannan lalura ɗin. Sai dai kafin mu shiga, kafin mu ƙarƙare, idan yau ka fara ziyartar channel ɗin nan, da Allah ku daure ku yi min subscribing na wannan channel tawa. Sannan idan akwai tambayoyi da kuke da shi, ku rubuta mana a comment section. Insha Allahu mu kuma da zarar mun gani za mu ba ku amsa. Sannan a yi liking, mun gode ƙwarai da gaske da ainihin kasancewa da mu.